أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 22 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 1 watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا، والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق، أنه منزل من ربك بالحق، فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا، لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyin da suka gabata ya yi bayani cewa ya sanya wa kowane annabi wato maƙiya daga cikin shaiɗanun aljani da kuma shaiɗanun mutane. Kuma da son shi ne haka ya faru, domin yana son zukatan waɗanda suka karkata ba su bi hanya daidai ba su saurare su kuma su yarda da shi, don a kafa musu hujja domin a azabtar da su da wannan gobe ranar kiyama. Dan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, afa ghayra Allahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Wato kaman wanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wayannan mushrikai da kafiran nan, shin wani Allah ne tabaraka wa ta'ala zan nema akan ya zama mai hukunci tsakanina ni da ku, ya kasance hukunci tsakanina da ku, alhali kuwa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Hakika Allah ya saukar muku, kuma shine wanda ya saukar muku da alqur'ani mufassalan, mai rarrabewa daki daki, ya bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wani hukunci da ake nema yana cikinsa, ba lalle ba ne za a nemi wani daban tun da dai ga alqur'ani yana nan. Huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munzalun min rabbika bil haqq. Sa'annan su Yahudawa da suke ziga wayannan mushrikai ko nasara, ai su sun sani. Ubangiji ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, an saukar musu da Taureta, an saukar musu da Injila, sun san wannan da gaskiye ne an saukar da shi daga wurin Ubangijinka, domin sun karanta shi a cikin littattafansu. Babu wata hanya da za su sa su musa shi su ce babu shi, face kafirci da hasada da suke wa annabi alaihi salatu wassalam. Yace wallazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, ya'lamuna annahu munzalun min rabbika bil haqq, sun san cewa shi munzalun ne, an saukar da shi ne daga wurin Ubangijinka. Wata karatu kuma munazzalun, an saukar da shi daga wurin Ubangijinka da gaskiye, babu shakka akan abin da ka zo da shi, babu kokonto a cikinsa, da gaskiye ne Allah ne ya saukar maka, kada ka damu. Sai Ubangiji ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin waɗannan da suke shakkan Alƙur'ani, wato Yahudawa da Nasaran ne da kafiran mushrikan Makka ne, kada ka kasance a cikinsu, kada ka biye ta su, ka rabu da su. Na'am. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sai Allah ya ce to haƙiƙa ayoyin Ubangijinka sun cika gaskiya, cike da gaskiya da adalci. Babu wani abu waje daga Alƙur'ani wanda za a same shi Ya fiye adalci kuma ya fi gaskiya akan a yi hukunci da shi a tsakanin kuku da su. A'a, Alƙur'ani ya cika da adalci, ya cika kuma da gaskiya. Shine ƙarshen gaskiya kuma shine ƙarshen adalci. Idan an rabu da shi, to za a faɗa akan wani abu daban ne wanda zai janyo fucin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La mubaddila li kalimati. Sa'annan shi wannan Alƙur'anin nan babu mai musanyan ayoyinsa, babu wanda zai canza ayoyinsa. Tun Allah ya saukar da shi har zuwa ranar ƙiyama, babu wanda ya isa ya canza ko harafi guda a cikinsa. Kai, malamai sun ce, man i'taqada annahu ghayyira fil Qur'ani walau harfan wahidan faqad kafar. Wanda ya zaci ko ya sa a zuciyarsa an canza wani abu a cikin Alƙur'ani, to ya kafirce. Don me yasa? Ya ƙaryata Ubangiji. Ubangiji ya ce, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Sa'annan a wannan ayan kuma ya ce, "La mubaddila li kalimatihi", nafi mutlaq. Babu mai musanyan wannan ayoyin, babu wanda zai canza. Sai dai mutum ya bar shi Alƙur'ani ya zaɓi wani abu daban, ba dai ya canza abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, lafuzansa da harufansa ba, a'a, wannan in yayi shi ma babu wanda zai ɗauka daga cikinsa. To wannan kaliman, kalimatu rabbika ɗin, kalimatu isti'aza ne, wato wanda ana neman tsari daga Allah, ana neman tsari da Allah daga wani abu duk daga sharrin halittu, shaidani ne, mutum ne, ko sauransu. Da yawa Annabi alaihi salatu wassalam ya koya wa sahabbai idan wani abu ya faru, idan akwai wanda a wannan kunama ta harbe shi, manzo Allah ya ce mishi, ka ce, "A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq." Bara ma ta harbe ka ba, bara ma ta zo kusa da kai ba nan gaba. Kaga akwai da yawa kaman mas na shayatin da sauransu, da yawa hadisai sun zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, "Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tammati mimma khalaq, min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa ibadihi, min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun." To wannan kalman tsari ne da Ubangiji ya koya. To anan akwai magana ɗaya. Waɗanda suna cewa Alƙur'ani ayoyi sun zo cikinsa suna magana akan kafirai, suna magana akan mushrikai, bai kamata ba a ce za a nemi tsari da su, bai kamata ba ko za a karanta su don wani abu. To gashi ayan da Ubangiji ya ce ba wanda zai canza kalmomi kuma ta zo, kuma manzon Allah ya ce la mubaddila li kalimati, kuma ta tsari ce. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Manzon Allah bai san hakan ba? To ina hujjansu take? Ai babu kale. Yace la mubaddila li kalimati, bai cire wani abu daban ba. Kuma ya ce wa'annan kalmomin kalman tsari ce, a'udhu bi kalimatillahi tammat. Kuma baka isa ka ce a cikin Alƙur'ani ga kalma guda ita ba kalmar Allah ba, ko akwai? Duka na Allah ne. To za a iya neman tsari da Alƙur'ani daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, sawa'an ayan ta sauka a musulmai ne ko a kafirai ne ko me, ana duba darajan wanda ya saukar da ita, kuma ana neman tsari da wanda ya saukar da ita, ba wai da maganan ne kan shi ba. Don haka ja'izun an yusta'aza bil Qur'ani wa yusta'aza bi kalimatillahi kullaha min awwaliha ila akhiriha. Duk Alqur'ani za a nemi isti'aza da shi. Wannan maganan su zance ne na banza wanda bai ginu akan gaskiya ba. Na'am. La mubaddila kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Allah shine mai ji kuma masani, yana jin maganganun bayinsa ga baki ɗayansu. Waɗanda sun nemi, sun faɗi cewa a je a nemi hukunci wani Allah da wanda wannan kuma da ayyukan da suke aikatawa, shine masani kuma shine mai ji kuma shine wanda zai yi hukunci a ƙarshen lamari. Na'am.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن.
Na'am.
وإن هم إلا يخرصون.
To, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kuma idan zaka bi mafi yawa daga mutane wanda suke cikin ƙasa, za su ɓatar da kai ne daga hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wasu malamai sun ce a nan sun fassara al'ard da Makka, man fiha kuma mushrikanta. Wato idan zaka bi mushrikai wanda suke mafi yawan mazauna garin Makka kafirai, idan zaka bi su, za su ɓatar da kai daga hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma za su karkata ka daga addininsa. Amma ayan kuma tana nufi, wasu malamai sun fassara ta ka, amma mafi gaskiya malamai sun ce yanzu idan ka duba duniya, Wanda suna bin Allah su ne sun fi yawa, ko kuma wanda sun bujire a hanyarsa su suka fi yawa? Wanda sun bar hanyar su suka fi yawa. Shine a nan ayan amma ne, ba lalle ba ne sai kafiran Makka ba. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya manzansa, idan zaka bi mafi yawa daga mazauna ƙasan nan wanda suna cikin ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su batar da kai ne daga hanyar Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. In yattabi'una illa dhann, domin mafi yawan su zato suke bi, ba sa bin komi face zato. Wato ba wai za su ce a'a bari mu koma ga ayan Allah ba ne, a'a mu koma gun manzon Allah tabaraka wa ta'ala ba ne, a'a mu koma gun masana ba ne, a'a kowa zai duba ra'ayinsa sai ya zaɓa a cikin ko maganan Allah ko aka wanda yayi daidai da ra'ayinsa, shi sai yayi hukunci da shi. To irin wannan ba daidai ba ne. Qur'ani idan hujja ta zo kanka zaka faɗe ta, ba ka ɓoye ta ba, kamar yadda sai da Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha take faɗa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai ɓoye wani abu daga cikin Alƙur'ani ko ya bi zuciyansa, son zuciyansa, da bai faɗi ayoyi da yawa a cikin Qur'ani ba, kamar wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka da makamantansu. Da annabi ya so da zai ɓoye su, irin fala takunanna minal jahilin, fala takunanna minal qazi kaza, da zai ɓoye su, amma annabi bai bi son kai ba, ya bi faɗin Allah. To haka wanda sun bata sun bar hanya da mutanen da an hana annabi kar ya bi su, kada yi koyi da su, mafi yawan su zato suke bi, ba sa gina abubuwan su na rayuwa da na addini akan abin da Allah ya faɗa, suna gina shi akan son kai. Shi yasa Allah ya ce in yattabi'una illa dhanna wa in humu illa yakhrusun. A'annan su kuma mafi yawan su sai wato me ka faɗi kawai, kama yanka ka faɗi ne kawai, wato zato ne kawai. Alkhars, abin da ake nufi da khars a larabce, wato ana yanka ba da abun yanka ba. Misali takobi ana yanka da shi, ko ba haka ba? Wannan me ake kiran shi, alkufkuf ɗin nan da sauransu, ban san sunayensu ba dai, abun yanka dai, ko wuka ko takobi ko fartanya ko gatari da zuwa sauransu, za a iya a yanka da su. Amma kharasa kuma za a iya, zai yi ka yanke wani abu da bushiya ba da abun da ake yankawa da shi ba. Wato mafi yawan mutanen nan suna gina iliminsu da ibadunsu da ra'ayinsu ba da abin da ake so su gina da shi ba, shine ilimin Allah da faɗin ma'aikin wanda ya aike su da shi. Abin da ake nufi da wannan ayan kenan. In humu illa yakhrusun. Na'am.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
To da Allah ya faɗi wannan akan mazauna ƙasa, ya ce mafiya mazauna ƙasan nan suna ɓatar da mutane daga hanya, sai Allah yana so ya tabbatar wa ma'aikinci ya ce inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili. Haƙiƙa Ubangijinka shine ya san wanda suna ɓacewa daga hanyansa. Man yudillu an sabili, suna ɓacewa daga hanyansa, daga shiryarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine ya san shiryayyu wanda suna shiryuwa ko shiryayyu daga cikin bayinsa, shine yafi sanin su. Ba ku ba ne, ku naku za ku duba alamomi ne wanda mun kawo, an saukar da Alkurani an ce ayi kaza, wanda bai bi ba kun san alama ya ƙi bin abin da, amma a yi hukunci akan shiryarsa, yayi shiryu ko bare shiryu ba, wane mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, wannan sanin Allah ne a kan, ko kuma wannan yana cikin shirya zai dawwama, shin zai dawwama a cikin shari'a har ya je ya sadu da ubangijinsa? Babu wanda ya san wannan sai Allah. Wannan yana cikin bata, zaka iya ka ba da tabbaci cewa wannan zai mutu a cikin batan nan, baka da shirya. Malamai suna cewa wannan ayan ta isa ta aji kowa a haddinsa, a iyakarsa, cewa kada ya hukunci wa bayin Allah da wuta da aljanna. Baka da ikon kai hukunci wa wani da wuta da aljanna. Wannan ayan ta isa hujja. Inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, shi ya san shiryayyu. Don haka mutum kada yi saurin hukunci wa mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce man kana la budda madihan akahu falyaqul ahsibuhu kazalika insha Allah. In ya kasance lalle ne zaka yabi wani mutum ka ce kai wannan malami ne na kware, wannan waliyi ne, wannan kaza kaza, ka ce ina tsammanin sa kaza.
Kada ka yanka kawai ka ce ai wane mumini ne, wane kafiri ne, wannan ba naka ba. Ka ce ina tsammanin wane kan mutumin kirki ne, ina tsammanin wane mumini ne, ina tsammanin wane salihi ne. In ka ga wanda baya hanya kuma, ka ce gaskiya abin da ya kai aikata ba shi da kyau, Allah ya shirye sa. Za ka roƙan mishi shirya. Amma idan wanda baya son shirya fa, wanda ya shiga dumu-dumu cikin fasikanci da fasadi, yana bayyanawa, baya kunyan manya, baya kunyan ƙanana, ba ruwan shi da kowa, ba ruwan shi da malamai, ba ruwan shi da iyaye. To wannan an ce abu biyu ne, ko a yi mishi addu'a, amma idan an ga zai cutar da mutane, to lokacin in ta kama ko duka za a yi mishi, ko kuma a kore shi daga inda mutane suke zaune, ya je can wurin kafirai da fasikai ya yi rayuwa tare da su, kar ya zauna a cikin mutane, don zai zama ɓata gari ne kuma ya ɓata mutane. Na'am.
وكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
To ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a wurin yankansa, lokacin da an zo yankansa an ambaci sunan Allah, ku ci daga gare shi, babu komi, idan kun kasance masu imani ne da ayoyinsa. Idan kun kasance kuna imani da ayoyinsa, to ku ci daga duk abin da an ambaci sunan Allah a kansa. Na'am.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Na'am.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
To da Allah ya ce ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah wurin yankansa idan kun kasance muminai, domin a nuna musu abin da kafirai suke yin sa na cin mushe da sauransu, da kuma abin da aka yanka don gumaka ba halalun ba ne, shine Allah yana tambaya, domin kafirai sun zo wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata riwaya kuma Yahudawan ne sun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce mishi, yanzu kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai kana cewa abinda kayan kakai da hannunka za mu ci, ka kashe za mu ci, abinda Allah ya kashe kuma sai ka hana mu ci in ba kai ba ma. Wato mushe Allah ne ya kashe shi, duk sauran kuma wanda za a yanka annabi ne ya kashe shi. Sun ce mishi to sai Allah ya saukar da wannan ayoyin da har ayoyin da za su zo a can gaba za mu yi magana a kansu. To Allah ya ce musu wa malakum, wasu da yawa da sai sun fada a cikin wannan yaudaran Yahudawan nan, ko kuma maganan ya kusan ya fada a zukatansu, wasu malamai sun ce haka, suna ganin wato abun ya ba da shakka, gaske ne fa wannan Allah ne fa ya kashe ta, wannan kuma mu ne, wannan kuma mu ne mun zama sababi, ya za a yi? To sun shiga shakkan nan, sai Allah ya ce wa malakum Allah takulu mimma zikra smullahi alaihi. Me yasa ko menene gare ku, me ya same ku da bara ku ci ba daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, su Yahudawan ko Nasaran ko kuma wanda ya bi su. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum aw ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. Ai kuma an bayyana a gare ku, an barrarrabe muku halal da haram, duk abin da aka haramta muku an bayyana muku a can ayatu hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri, zuwa ƙarshen ta. Yace an bayyana muku wannan, an nuna muku ga haram wanda bai kamata ku ci ba, illa matturartum ila, face wanda an tilasta ku bisa larura kun je kun ci, wannan babu komai a cikin ku daga cikin haram din, illa matturirtum ilai. Yace sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace wa inna kaseeran la yudilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm. Mafi yawa suna batar da mutane da son zukatansu ba tare da ilimi ba. Wato suna gaya musu wannan Allah ne ya kashe ku ci, wannan kaza, wannan kaza, maganganun nan. Yace mafi yawansu suna batar da mutane ne da son zukatansu ba da ilimi ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Haƙiƙa Ubangiji ya san su waye ne in ta'adda, wanda sun yi ta'addanci, sun saba wa abinda ka san dama idan ka saba wa abinda Ubangiji ya shar'anta maka, kai ta'addanci, ko ba haka ba? La ta'tad wa man yata'adda hududallah. Allah ya san wanda sun yi ta'addanci, wato sun ƙetare doka da iyaka na Ubangiji. Cin haram, an ce karka ci haram, wannan iyaka ne da an aje maka, idan ka ƙetare to ka yi ta'addanci.
To Allah ya ce wala takunanna wa rabbuka inna rabbaka huwa a'lamu bil muhtadin. Haƙiƙa ubangijinka shine masanin 'yan ta'adda. Na'am.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Na'am.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
To a nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kira wa al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko duka halitta, ce wazaru zahiral ismi wa batina. Ku ƙyale zahirin zunubi da ɓoyayyensa. Malamai wasu sun ce zahirin zunubi shine alfasadu aw zina bi sahibatir rayat. Ka san a zamanin da karuwa za ta aje, za ta yi hayan gida, sai ta aje abu kaman tuta haka, flag, a kofan gidanta. In an sani, kowa ya sani wannan wanda za a zo a yi fasikanci da ita. To ba a ɓoyewa, idan mutum yake bukatan fasikanci sai ya zo. Su ne an ce malamai, wasu malamai sun ce wannan shine zahiral ismi, a nan zina ake nufi. Batina kuma ka riƙi wata abokiya, khallan, akhdan, ka riƙi wata ana idaduro ko? To dai ka riƙi wata abokiya, ba wai sai daduron ba, daduron ai karuwan ne ai ko? Eh, to kaga ka riƙi dai misali, maganan gaskiya ake so ko? Wannan zai shiga ƙarƙashin shi. Misali, ka ga mace ka so ta, ka neme ta ba tare da izinin iyayenta ba, kuna zuwa kuna haɗuwa da ita, ku keɓanta, ku zauna, ku shiga ɗaki ko biyu ba tare da izinin iyayenta ba, komi nufinka Allah ya sani. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a shaytan isnani illa wa shaytanu salisuhuma, babu wasu biyu da za su zauna sai shaytan tare da su. To wannan duk zai shiga ƙarƙashin sa, domin in ma baka yi komi ba, kayi nazarul haram. Domin malamai fiqh da sun jawwaza an-nazaru ila man turidu khitbataha, kallon wanda kake so ka aure ta, abin da suka jawwaza, sun yi ikhtilafi akan abin da za a gani. Duk mafi yawansu sun ce da fiska, da abin da zai bayyana ɗan kaɗan daga wuya, da dan hannaye da ƙafafuwa. Wasu kuma sun ce fiska ne kawai. Ina ji Sayyidina Abi Hanifa ne da ya ce ma yazharu ghaliban kal unuqi was saqi, amma sauran gabaki ɗaya banda Imam Az-Zahiri. Imam Az-Zahiri shine jawwaza nazar, ya ce zaka iya ka duba komi min ghairi sawataini, gaba da baya ba ka iya gani ba, amma sauran duk zaka iya gani, al-Imam Az-Zahiri. Kuma ka san wannan ra'ayi ne, ba Allah bare faɗi haka ba, wannan ra'ayinsa ne ya faɗa na Abubakar Az-Zahiri. Amma in ka kira mace kun zauna ko biyu da ita kun keɓanta, wannan ma ya zama daga cikin batinul ismi ne. In dai har ra'ayin malamai da suka ce ana nufi da shi zina a ɓoye da shi zina a bayyane ba, to wannan zai shiga ƙarƙashinsa. Don maganan batsa da za ku zauna ku yi, baka da hurumin ka yi sa. Don Musulunci ya ce idan ka ganta kana son ta, ka aiki ‘yan uwanka mata su je su duba ta, su je su shiga gida da ziyara haka, su duba su gani ko akwai wata illa da ita, ko akwai wani abu wanda bai dace ba wanda zai hana ka aure ta. Wannan an jawwaza ‘yan uwanka. Amma kai ka zo da ita ku zauna da ita, balle ma yanzu abun ai ya wuce haka, ya wuce zama da hira kawai, abubuwa da yawa suna ciki ai, ya wuce. To shine Allah ya ce ku ƙyale zahirin zunubi da ɓoyayyensa. Duk wani zunubi zahirinsa da ɓoyayyensa, to zai shiga cikin shi baki ɗaya, ba lalle ba ne sai mata ba, ko ma meye zahirin ismi, abin da ya bayyana daga cikin zunubi da wanda ya ɓoye, Allah ya ce ku bar shi. Wa zaru, nahi mutlaq, ka ƙyale, ka bari. Idan mutum ya ce ma ka bari, me yake nufi? Ka bari ne kawai. In ka aikata to akwai abu da zai zo ya biyo baya. Ine ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina. Aha.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
To Allah ya ce waɗanda suke tsuwurwurin zunubi, wanda suke aikata zunubi, suna tsuwurwurinsa, sayujzauna, da sannu za a yi musu sakamako, bima kanu yaqtarifun, ko da abin da suka sake suna tsuwurwata, abin da sun kasance suna aikatawa na zunubi a ɓoye ko a bayyane, sakamakon sananan a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma da sannu za a hawar da wannan sakamakon a kansu. In na azaba ne na azaba, in na gafara ne na gafara.
Amma duk wa'annan hukunce-hukunce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa za a yi sakamako da Ubangiji yake kira ga wanda bai tuba ba. A sani, ga wanda bai tuba ba, Allah yana da falala wadda take da faɗi kuma mai yalwacin rahama ne. Duk lokacin da bawansa ya zo ya duƙufa ƙofarsa, ya yi alwala, ya zauna, ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi gafara, to Allah zai masa gafara, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai dai malamai sun ce a'a, ba wai ba fa zunubin da ka aikata yau ka zauna ka yi tuba, gobe ma ka je ka aikata kuma ka yi tuba, wannan ɗin ya zama wasa. Domin a cikin sharuɗan shukuran taubata wa Allah ya'uda ila zambin fi ma baqi alaihi min umri, haka ake nufi in ka fada a wani zunubi daban. Amma wannan ƙoƙarin malamai ne, duk lokacin da mutum ya zo ya nemi tuba a wurin Ubangiji, to wannan abun yana hannun Ubangiji, ba wani wanda yake da iko ya ce Allah bare gafartawa bawansa don yayi abu kaza ba, wannan babu shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
To, wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Bayan haka Ubangiji yana gaya musu wala takulu, kada ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, ko kuma an yanka shi wa gumaka, domin wannan fasikanci ne. To, malamai sun yi saɓani har zuwa magana uku akan wannan zancen. Menene matsayin dabban da musulmi ya yanka bai ambaci sunan Allah ba? An san shi mumini ne, shi musulmi ne, amma ya yanki wannan dabban ko da mantuwa ko da gangan ya bar ambaci sunan Allah a nan. Sun yi saɓani akan ra'ayi uku. Ra'ayi na farko na Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab. Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ya ce ko mutum ya bar kiran sunan Allah a cikin mantuwa ne, bisa mantuwa ne, ko da gangan ne ya bari da sani ne, wannan dabban ba halalta ba muddin ba a ambaci sunan Allah akan ta. Allah yana cewa la takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kuma a can ya ce fakulu mimma amsakna alaikum wazkuru ismallahi alaihi. Yace a barayu ba. Wannan ra'ayin wanda suna kansa daga cikin malamai akwai ra'ayi ɗaya wanda an ɗauka daga cikin Imam Malik ma akwai haka, akwai ra'ayin da an ɗauka a cikin wajen Imam Ahmad ibn Hanbal, amma ba shahararren ra'ayi daga wurinsa ba, ra'ayi ne daga mazhabansa, an rawaito daga wurinsa. Akwai masu ra'ayin nan. Daga cikin malamin baya da suka zo kuma akwai Imam Ibn Hazm, shi ma ya ƙarfafa wannan ra'ayin, da Ibn Taymiyyah shi ma ya ƙarfafa wannan ra'ayin, da makamantansu. Dai an san an ce makamantansu, an san su waye ake nufi. Na'am, wannan sun ce haka. Ra'ayi na biyu shine sun ce muddin shi musulmi ne ya yanka, to ko ya ambaci sunan Allah ko bai ambace shi ba, wannan yankan da yayi halalun ne. Ra'ayin Sayyidina al-Imam Ash-Shafi'i ne wannan. Kuma yayi istidlali da hadisin da yake zabihatul muslimi halalun zikra smullahi alaiha aw lam yuzkar. Shi da kanshi ambaton Allah ne shi musulmi. Wannan ra'ayi na al-Imam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu. Saura ra'ayi na uku. Ra'ayi na uku shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas da su Imam Malik radiyallahu, shine kuma shahararren ra'ayin Imam Malik. Sai sun bambanta, so kuma sun ce idan mutum ya manta ne bai ambaci sunan Allah ba, amma ya san ya aika dan ya yanka dan Allah, ya manta ne, to wannan yankan halalun ne. Amma ko inda gangan ne bai ambaci sunan Allah ba, to ta haramta. Wannan shine ra'ayi uku da malamai suka faɗa a kansa. To wani ra'ayi za a ɗauka? Na'am? Na ƙarshe ba shine khairul umuri awsatha, shine na adalci. Idan mutum da gangan ne ya bari, to wannan ya zama izgilanci ne kuma ya zama fasikanci ne. Da gangan ya ce bare ambaci sunan Allah ba kuma an yi umarni da shi, to ra'ayi na ƙarshe shine wanda za a ɗauka da shi. Idan bisa mantuwa ne ka zo yanka, a zuciyanka zaka ce bismillah kuma baka faɗa ba kayanka, halalun ne in ka manta. Amma inda gangan ne kace zan yanka, ni musulmi ne zan yanka, to wannan kuma Ya zama wani abu daban. Shine Ubangiji ya ce, wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci daga abin da ba ambaci sunan Allah ba wurin yankansa, wannan fasikanci ne. Na'am. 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 Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙa'ida, ai, abunda an kashe shi ma qatalta wa ajra dama wa zakarta ismallahi alaihi fa huwa halalun. Wani sahabin da ya tambaye shi ya ce mishi, in na jefi wannan da katako wanda akwai misali katakon fartanya ko haka, na jefe shi da shi na buge ta, ya ce idan wannan kan fartanyan ne ya same shi asalar dama fa halalun, idan katakon ne ya buge ta, ta zama maquza, ba halalun ba ne. Ya za a kashe wutar lantarki kuma ya zama halalun? Ai ana son a zubar da jini haramun ɗin nan ne. Eh? Ba akwai sharuɗa ba? Eh? Na? Eh. Lantarki ya jata? Ya za a yi a yanka da wutar lantarki? Da leza ne? To inda leza ne, inda wutar leza ne, in har ya yanka jini ya zuba, halalun ne, babu komai a cikinsa. In an ambaci sunan Allah kuma lezan ya yanka jini ya zuba ba, halalun ne. Abun da ake nufi wutar lantarki din idan ya ja ne, idan lantarkin ta buge ta, ta mutu haka jini bai zuba, ya za ta yi ta zama halal? Ko aka ambaci sunan Allah sau 100 ba halalun ba ne. Na'am. Na'am. Wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Wannan fasikanci ne duk abin da an yanka ba a ambaci sunan Allah ba da gangan, ko kuma an yanka shi wa gumaka, ko an yanka shi wa kabura. Akwai wanda suna yankan kabura, suna yanka wa kabura, ko wanda suka yanka wa kabura ga baki ɗaya, wannan fasikanci ne. Innahu lafisq. Wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyahihim. Haqiqa shaydanu ne suna kimtsawa awaliyansu, majibantansu, waɗanda suke bin su, suna kimtsa musu, suna shawwasha su, su gaya musu, ai wannan Allah ne ya kashe, ku ci da sauransu da abubuwan wannan, kar a bi su a ciki. La yuhuna ila awliyahihim liyujadilukum, saboda su yi jayayya da ku akan cewa wannan Allah ya kashe, wannan kuma ku ne kuka kashe, wanne ya fi, aikin Allah ne za a ɗauka ko naku, ku ne kun ce a bi Allah da sauransu. Nace wannan shaidanu ne kawai suna kimtsa waliyansu da kan akan su yi jayayya da ku, kada ku bi zancen da za su gaya muku. Allah ya yanka hukunci magana ɗaya. Idan an yanka an ambaci sunan Allah don Allah a ci, idan ko ba haka ba a guje shi. Shine magana. Na'am. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Haƙiƙa kuma idan kun bi su a cikin abin da suka gaya muku na cewa wannan mushen nan Allah ne ya kashe, ya mutum zai ƙi abin da Allah ya yi? Haƙiƙa kun yi shirka. Innakum la mushrikun. Haƙiƙa kun kasance kuma mushrikai ne idan kun bi su a wannan. Na'am.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات، كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Awa man kana mayyitan, shin wanda ya kasance macecce da kafirci, ba mutuwa wancan ake nufi, awa man kana mayyitan, wanda ya kasance a cikin kafirci, a cikin duhun kafirci, fa ahyaynahu, sa'an nan muka raya shi da hasken imani, wato yana nan kafiri da musulunci ya zo an shiryar da shi cikin musulunci, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, sa'an nan muka sanya mishi haske, wato alqur'ani, wanda zai tafi da shi a cikin mutane, a cikin mu'amala da zai yi da mutane gabaki ɗaya, yamshi bihi fin nasi kaman masaluhu fi zulumati, shin za su yi daidai, misalin sa za su yi misali daidai da wanda yana cikin dufan bata, laysa bi kharijin minha, wanda ba zai fita a cikin ta ba, Allah ya saka shi cikin dufan bata, za su zama ɗaya ne? Ba za su zama ɗaya ba. Hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, zuwa ƙarshen sa. Wato mumini da ya bi Allah ya bi manzansa kuma ga alqur'ani, duk abin da ya faɗa a kansa ya zai samu hukuncin sa a cikin alqur'ani, wanda alqur'ani ya bari annabi ya bayyana zai same shi a cikin bayanin annabi, wanda annabi ya bari malamai za su yi ijtihadi, za a duba ra'ayin malamai mafi ƙarfi wanda a cikin qiyas za a yi da shi. Za su yi daidai ne da wancan? Ba za su taɓa yin daidai ba.
Fa ahyaynahu wa ja'alna nuran yamshi bihi an-nasi kama masalu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Hakan nan aka ƙawata wa kafirai, koko kaman haka aka ƙawata wa kafirai mummunan ayyukan da suke aikatawa. Suna ganin kawunsu, suna ganin abu ne mai kyau fasikanci na su saba wa annabi, su ci mushen nan, su bar wannan bahira ma gumaka, su yi wannan da abubuwan da suke aikata. An ƙawata musu wannan, su suna ganin wannan sun yi aiki na gari, sun yi don Allah ne su ma a tunaninsu, alhali kuwa suna cikin bata. Na'am.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Na'am.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
To Ubangiji yana cewa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, kaman wancan ne, kaman haka ne mun sanya a cikin kowace alƙarya, kowace gari wanda mutane sun taru sun zauna, wato kulli alƙarya akabira mujrimiha, manya-manyan masu aikata laifuffuka manya-manya a cikinta. Wato a cikin kowace alƙarya, kowace gari, misali ba wai sai ƙarya ba, kowace gari mazauna ne na mutane inda akwai kasuwa, mutane suna harkokinsu na yau da kullum, akwai masallatai, akwai sauransu. To lalle lalle a cikin wajen nan za a samu manya-manyan fasikai wanda suke aikata fasikanci, kuma babu wani abun da zai gamsar da su a rayuwa face su ga mutane sun bi su kuma sun yi koyi da su a cikin wannan fasikanci. Kamar yadda kafiran Qurayshawa manya-manyan cikinsu sun yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abu Jahal ne da makamantansu, da su Abu Sufyan kafin su musulunta ne, da su Al-Walid da makamantansu gabaki ɗaya, manya-manyan fasikai. Allah ya ce Annabi alaihi salatu wassalam, kada ka damu, ba kai kaɗai ba ne ka samu wayannan a Makka. Kowace gari, kowane annabi da ya fita, an fitar da shi, an aiko shi, inda aka aiko shi ya samu irin wayannan manya-manyan masu aikata laifi, fasikan nan da kuma suna so a bi su akan fasikanci da suna damun sunna, akwai su. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, domin su yi makirci a cikinta, a cikin wannan garin nan. Yanzu kowace gari a duniya dole za ka samu irin wa'annan fasikai 'yan ɓata garin nan, suna hayan samari su je su kakkashe mutane, su yi sata, in an je an kulle su za su je su yi belin nasu, suna tirenin nasu a cikin fasikanci. Da yawa kowace gari za ka samu irin su, akwai irin wa'annan wanda su dai ba sa so su ga kirki da addinin ya tabbata, su dai suna neman tashin hankali, domin da tashin hankalin nan su matsayinsu zai karu kuma darajarsu za ta ɗaukaka. Amma muddin an samu kwanciyar hankali to ba su da wata daraja. Liyamkuru fiha, domin su yi fasikanci a bayan ƙasa a cikin wannan garin Makka ko a wani garin da aka samar da aka same su a cikinta. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, haƙiƙa su ba sa makirci da kowa face kawunansu. Wato duk abin da suka shuka za su girbe shi, za su girba. Sun yi wa kansu ne, za su tarar da aqibansa da makomarsa a gaba. Aha. Wa ma yash'urun, to ba su sansance ba, su sansance ba, wato ba za su aji hankali ba, ba za su yi tunanin hakan abin da suka aikata din ba a kansu ne suka aikata, za su haɗu da shi gaba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, kamata dinu tudan, man fa'ala fa'ila bihi, abinda ka aikata za a yi maka. Ka zagi wani za a zage ka, in ka bugi wani za a buge ka, in kai wannan, in kai makirce wani za a, in kai lalace da dan wani yar wani za a yi maka. Duk wannan abun shari'a ne ta Allah, kamata dinu tudan. Su kuma wanda suke aikata haka din, Ubangiji ya ce wa ma yash'urun, tunanin haka ma bare zo musu ba, ba su da sanin haka. Suna cikin bata, suna ta aikata har izuwa ajalin Allah na kau da su ko na kare su ko na saukar da azaba a kansu ko mutuwa ta ƙarshe ta zo, suna cikin wannan halin nan har za su sadu da ubangijinsu. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan ɓata garin nan, wa'annan masu aikata manya-manyan laifuka, wa'annan fasikan nan, ko kuma mushrikai nan da kake magana da su, Wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Idan wata aya ta zo musu daga wurin ubangijinsu, za su ce a'a, ai mu bara mu yi imani ba sai an saukan mana kaman abin da aka saukan mishi. Sai wata aya ta zo mana yadda ya ce an bashi ayan nan, mu ma a kawo mana namu. Me yafi mu da shi ne? Shi da ba komi ba, mu ne sarauta tana hannunmu, ko mu ne jagorcin mutane yana hannunmu, mu ne mai arziki, mu ne mai dukiyoyi, ya za a yi za a bashi? Kamar yadda suka faɗa a can, wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah me ya ce musu? Ahum yaqsimuna rahmat rabbik? Shin su ne za su suna raba rahaman ubangijinka? Hakan nan a nan Allah ya ce shinu wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina bi hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Sai Allah me ya ce? Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah ya san inda zai sanya jakadunsa ko kuma saƙonsa ko annabcinsa ko manzanninsa, abunda Allah ya san inda zai aje. Shi ya halicci bayinsa, ko ba haka ba? To sai ya ɗauki risalarsa ya ba mutumin da ba amini ba, ba adili ba, ba sadiqi ba. Mu da aka halicce mu mutane ma, a cikin yaranka ma sai ka duba wanda ya fi mutunci, sai ka ɗauki wani abunka ka danka, ko kuɗi na cefane, ka ce wane kai ka riƙe in ya tashi tafiya, don kana tsoron ka ba wani. Akwai wanda za ka same shi kana ka ba shi cefanen kwana 10, rana ɗaya zai kashe shi ya zauna, kuma ba yadda za ka yi da shi. Ɗanka ne halalin ka, bara ka ba shi ba. Me yasa? Don ka san halinsa ba shi da ke, ko ba haka ba? To haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicci halittan nan gabaki ɗaya. A cikin halitta kuma ya zaɓi kammalallu a cikin bayinsa, su ne wanda ya ce wa'annan za su zama annabawa, wa'annan kuma za su zama manzanni, ko kuma wa'annan annabawa ne da manzanni gabaki ɗaya na ba su, annabci ne da manzanci duk na ba su. Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Ba dai da ra'ayinku ba, ba dai da neman ku ba, abin shi zancen banza abin da kuke faɗa. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Sai ya ce me? Sayusibu allazina ajramu sagharun inda Allahi wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Yace da sannu wulakanci zai sami waɗanda suka yi me? Sayusibu allazina ajramu sagharun inda Allah, wato wulakanci da azaba na mai tsanani na kaskanci zai sami waɗanda suke, na'am, wanda suke bujire ba wanda suka bari, wanda wato, na'am, wanda suke sabawa, wanda suke katobarar barin abin da aka saukar musu nan, da sannu Allah zai saukar musu da azaba mai wulakanci kuma azaba mai tsanani ranar kiyama. Kada su yi sauri da abin da sun kasance suna makirci, wato suna makirci da an ce musu ga annabi sun ce a ai mu mun fisa kuɗi, mun fisa daraja, mun fi shi kaza, mun fi shi kaza, amma ba akan annabi ba alaihi salatu wassalam. Domin annabi hadisi ya bayyana a cikin tun a can azali ma an zaɓe shi daga zuri'a mai tsarki, ana cire shi daga wannan mai tsarkin nan, daga cikin masu tsarkin ma a duba tsarkakku a cikinsu har an zo kan shi shi annabi alaihi salatu wassalam. Akwai za a samu wanda ya fisa ne? Ba za a samu wanda ya fisa ba. Duk wanda an bashi ba annabi ba to ba a yi daidai ba. Balle kuma wanda zai bayar shi adili ne, zai yi daidai, shi Allah tabaraka wa ta'ala zai yi haka. Na'am, sayusibu allazina ajramu sagharun inda Allahi wa azabun shadidun bima kanu yamkurun, da abun da sun kasance suna makirci da shi. Na'am.
ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Na'am.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا
Na'am.
كأنما يصعد في السماء.
Na'am.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Duk wanda Allah ya nufe shi da shiriya ko kuma ya nufi yana son ya shiryar da shi, yashrah sadrahu lil Islam, wato zai buɗe kirjinsa wa musulunci. Sahabbai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun ce, yaya Allah zai buɗe ƙirjin mutum a musulunci? Yace iza dakhala alqalbu infasaha, iza dakhala al-imanu alqalbu infasaha wattasa'a. Yace idan imani ya shiga su cikin zuciya, to zuciya ƙirjin mutumin da imani ya shiga sa zai faɗaɗa, zai buɗu kuma zai faɗaɗa, zai kasance duk lokacin da ka gan shi zaka gan shi yana karkatuwa ne zuwa abin da ake kira Na alkhairi zaka gan shi, ba za ka taɓa ganin shi ba ya karkata zuwa wani abun banza ba. Duk lokacin da an gaya mishi gaskiya, za ka sami zuciyarsa da ƙirjinsa a buɗe, zai karɓa da murna da daɗi, ba kaman wanda zuciyan shi ya matsu ba. Sai Allah ya ce wa man yuridan yudillahu, duk wanda kuma Allah ya nufi ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harijan ka'annama yas'adu fis sama. Duk wanda Allah sai ya batar da shi, sai kaga Allah ya sanya wani kunci a cikin zurci, a cikin kirjinsa, yayi matsu, dayyiqan harijan, yace ka'annama yas'adu fis sama, kaman wanda yake hawa sama, kaman wanda aka tilasta shi ya hau sama. Ai Allah ya yi bayanin halin munafikai, wannan hali ne manya daga cikin halin munafikai, ko kuma duk da wanda zuciyansu bai faɗaɗa ba wa musulunci. Allah can ana cewa idza qila lahu ittaqillaha akhazathu al'izzatu bil ismi, Allah ya ce fa hasbuhu jahannam. Wanda an gaya mishi gaskiya sai ka ga ya faɗaɗa, ya kumbura cewa shi wane ne, ai yafi ƙarfin a gaya mishi gaskiya. To idan mutum ya sami kansa, duk lokacin da an gaya maka wane baka yi daidai ba, sai ya ce a zuciyarsa, na gode, Allah saka da alkhairi, kuma da Allah taya ni da addu'a Allah ya gyara halina. To ka tabbata Allah ya faɗaɗar da kirjinsa. Sharha Allahu sadrahu lil Islam. Duk wanda ka gansa idan abun addini zaka ganshi a gaban mutane ko da yaushe a cikin sa, ka tabbata Allah ya faɗaɗar da zuciyar shi da ƙirjin shi akan musulunci. Duk wanda ka ga da yawa yana son ya kasance yana tare da salihai da muminai, kuma duk wani abu na alkhairi zaka gan shi a gaban mutane, ya taimaka wa tsofi, ya taimaka wa mata, ya taimaka wa gajiyayyu. Masala in ya ga tsofo yana tafiya da kaya, ya je ya bisa ya ɗauka mishi, ko ba haka ba, ya ɗauka mishi ya bashi in ya samu. To ka san wannan Allah ya faɗaɗar da ƙirjin shi a cikin musulunci. Amma kuma duk wanda ka gan shi ko da yaushe an ce abun addini yana kasala, yana guduwa, to ka tabbata Allah ya kutunta kirjinsa daga musulunci. Duk wanda an faɗa mishi gaskiya sai ka ji ya ɓata rai, ya hau wannan, kamar yadda ake shuwa ko Laraba suke faɗa, rakiba wannan ya hau wannan me yake, dokin shaidan. Ya hau dokin shaidan, wato baya yana ganin shi yafi ƙarfi, shi wane ne fa, kai waye ne ma da zaka ga mishi gaskiya? To irin wannan kasan an kutunta kirjinsa ga jin gaskiya da kuma barin. Allah ya faɗaɗa ƙirazanmu ga baki ɗaya, ya sanya imani da haskensa a zukatanmu, mu karɓi gaskiya duk lokacin da ya zo mana. Ka annama yas'adu fis sama, sai Ubangiji yace kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala allazina la yu'minun. Hakan nan Allah zai sanya azaba ga waɗanda ba su yi imani ba ko kuma ba za su ba da gaskiya ba. Na'am.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Na'am.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala abun da ya faɗa na wanda suna bin manzanni kuma Allah ya faɗaɗa kirajensu da sauransu, kuma sun ƙi cin mushe, kuma sun ci duk abin da aka abanci sunan Allah a kansa, waɗannan wannan hanyar Allah ya ce wa haza siratu rabbika mustaqima, wannan shine hanyar ubangijinka madaidaici wanda ya ce ka bisa, kai da sahabbanka da al'ummanka gabaki ɗaya ku bi abin da aka ba ku. Na'am. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Haqiqa mun rarrabe ayoyinmu ko kuma mun rarrabe su daki daki, mun bayyana su daki daki ga mutane masu wa'azantuwa. Mun bayyana su ga masu wa'azantuwa, masu tunani, masu karɓan tunani. Wanda ba sa waso, ba sa wa'azantuwa, ba sa karɓan tunani, su ne wanda arada Allahu an yudillahum wa ja'ala sudurahum dayyaqa. Waɗanda suna tunani, suna wa'azantuwa, idan an yi musu wa'azi za su ji, in sun ji gaskiya za su bi. Wayannan kuma su ne wanda Allah ya shiryar da su, kuma su ne suna kan tafarki madaidaici. Na'am.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Wancan Allah ya ce ya tanadan musu da azaba mai tsanani kuma azaba mai wulakantarwa, wanda sun bi hanyar shaiɗan, sun bi son kai, ko ba haka ba? Waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanyar shari'ar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zana masa, Allah ya ce lahum darus salami. Wayannan kuma suna da wato darus salam, aljanna dai, suna da gidan aminci a can lahira, wato aljanna. Lahum darus salami, duk wanda ya bi annabi akan gaskiya, To yana gidan aljanna, yana da aljanna, sakamakonsa gidan aljanna a wurin ubangijinsu. Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum, sa'annan Allah shine majibincinsu a nan duniya da lahira. Duk abin da suka rasa a nan duniya na cikin rayuwar duniya, Allah ya tara musu ninkin baninkinsa a can lahira za su samu. Duk wani wahalhalu da suka sha a hannun kafirai da fasikai da sauransu, babu damuwa, Allah zai saka musu da ɗaukaka gobe su zama suna kusa da annabi a cikin gidan aljanna. Akwai ɗaukakan da ta kai haka a ce makwabcinka annabi alaihi salatu wassalam ne? To lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, da abun da sun kasance suna aikatawa na ayyuka na gari. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم من الإنس.
Na'am.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa yawma nahshuruhum jami'an, wato ka ambaci ranar da za mu tara su gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, ya ma'sharal jinni, ya ku jama'an aljanu, qad istaksartum min al-insi, kun yawaita kanku daga mutane, wato kun yawaita batar da mutane da yawa daga cikin bayina mutane, kun batar da su sun kasance tare da ku, kun yawanta kanku daga mutane. Sai mabiyansu wanda sun bi shaidanu ɗin nan, wanda sun bi aljanu a cikin fasikanci da sauran, sai Ubangiji yana cewa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Sai su majibintansu, waliyansu daga mutane, sai su ce ya ubangijinsu, ai mun sha daɗi daga gare su kamar yadda sun ci daɗi daga wurinmu, mun ci daɗin juna ga baki ɗaya, mun amfana da su, sun amfana da mu, wato sun amfana da mu, abin da suka nema a gare mu mutum aikata shi ɗin mun aikata musu, mu kuma mun amfana da su, abin da muke nema su yi mana sun yi mana, mun samu. Astamta'a ba'duna bi ba'din har wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, kuma mun isa iyakanmu da ka yanka mana, mun kai iyakanmu da ka yanka mana na ajali, lokacin da ka yanka mana shine wannan ranan, mun iso mun zo wajen. Wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, sai Ubangiji mai ce qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Yace wuta ita ce mazaunanku, ita ce makauna, ita ce mazaunanku, kuma ita ce makomanku. Annaru maswakum khalidina fiha, ko masu dawwama ne a cikinta, illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya so. Malamai sun ce illa ma sha Allahu an tamkusu fiha, abu lokacin da za ku zauna a cikinta. Wato wayannan wanda sun bi su kuma sun mutu a cikin kafirci, amma wanda ya bi su kuma ya bar ya bi su a cikin kaba'ira, wanda ya bi su shi musulmi ne, daga musulmi ne ya bi su, amma ya mutu a cikin kaba'ira bai tuba ba. Wasu malamai su ne illa ma sha Allah, wato wanda sun mutu a cikin kaba'ira, to wa'annan za su zauna a cikin wuta na wani lokaci, ba za su dawwama a cikinta ba, sai a cire su daga cikin wuta a mayar da su aljanna. Bi khilaf abinda mu'tazilawa suka ce, su kuma ahlul kaba'ir yukhalladuna fin nar. Su mu'tazila kuma sun ce amma abota kaba'ira ma za su dawwama a cikin wuta, bi khilafin abinda Ahlus sunna wal jama'a suke kansa. Na'am, illa ma sha Allah, inna rabbaka hakimun alim. Haqiqa Ubangijinka goni ne a cikin hukunce hukunce da zai yi akan bayinsa, kuma alimun masani ne da halayyansu baki ɗaya da lamarin da suke cikinta, shine masani, yafi kowa sanin haka, yafi sanin waye ne ya cancanci ya dawwama a wuta, waye ne kuma ya kamata ya shiga na wani lokaci ya fita, waye ne kuma za a shigar da shi aljanna ba tare da lissafi ba da shafa'an annabi, wane ne kuma wanda zai shiga da shafa'a. Allah ne ya san wannan. Na'am.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kuma hakan ne muke jibintar da azzalimai sashen su akan sashe, Sashin su su jibinci sashe, wato kamar yadda aka kulla kawance tsakanin mutane wanda sun bi aljanu, hakan nan azzalimai ga baki ɗayansu, ko daga aljanun ma ko daga mutanen ne ma, ga baki ɗaya Ubangiji ya ce muna sanya sashen su su jibinci sashe, su zama abokan juna kenan. Bima kanu yaksibun, da abin da sun kasance suna tsirfantawa, suna aikatawa daga cikin ayyuka wanda an hana su. Na'am.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To a nan ranar kiyama ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko a harshen mala'iku ne ko shi ne zai mukhataba, amma mafiya harshen mala'iku, ya ma'asharal jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, ya ku jama'an aljanu da mutane, shin annabawa daga gare mu basu, manzanni daga gare mu basu zo muku ba, suna karanta muku ayoyinmu, su bayyana muku, kuma suna muku gargaɗi akan wannan ranar yinin yau da kuke kan, sannan ku suna muku gargaɗi daga shi, sun zo muku ko ba su zo muku ba? Allah sai ya tambaya, sai ya kafa hujja. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To shi yasa Allah bare azabtar da wasu mutane ba in bai aika musu ba, kuma sai ya kafa kowa hujja kafin ya azabtar da shi. Allah zai ce musu, ya ku jama'an aljani da mutane duka, ba mu aiko muku da manzanni ba, sun zo suna karanta muku ayoyin mu, su bayyana muku halal da haram da sauransu, kuma shin ba su yi muku gargaɗi ba cewa idan ba ku bi ba akwai ranar da Allah zai haɗa mu da mu da ku gabaki ɗaya? Wannan an yi ya faru da ku ko bai faru da ku ba? Sai sun ce qalu shahidna ala anfusina, mun ba da shaida akan kawunan mu, da gaske manzanni sun zo mana, kuma duk abin da kuka faɗa sun gaya mana, mu ne mun yi taurin kai ba mu je ba. Sai Allah ya ce wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun ba da shaida akan kawunan su cewa su haƙiƙa sun kasance kafirai. Na'am. Wa gharratuhumul, na'am, wa gharratuhumul hayatud dunya. Allah ya ce wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta yaudare su. Wato me ya hana su bin annabawan? Me ya hana su su ji karatun da aka yi musu? Me ya hana su su bi gargaɗin da aka yi musu? Wato yaudaran rayuwar duniya ne ta yaudare su, cewa sun zaci cewa babu lahira, za su mutu, ko kuma sun tsaya a cikin tsammani cewa a gobe za mu tuba, a ko gobe za mu, muna da lokaci, sun shiga ci wannan rayuwar duniya ta ruɗe su. Sai Allah ya ce wa gharratumul hayatud dunya wa shahidu ala anfusihim, rayuwar duniya ta ruɗe su, sai sun ba da shaida akan kawunan su annahum kanu kafirin, haƙiƙa su sun kasance kafirai ne. To me Allah zai yi? Tunda dai sun shaida wa kansu, sun ba da shaida, sai azabtarwa, sai Allah ya azabtar da su, in ya ga dama ya gafarta musu, kuma hukuncin nasa ne. Allah ya ce zalika
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Zalika wancan ne, ko kaman haka ne, kamar yadda aka yarko musu da manzanni kuma sun ba da shaida, kuma sun ba da shaida kawan cewa su sun zo musu kuma ba su bi ba, kuma sun shaida da kafirci a kansu. Allah ya ce zalika an lam yakun rabbuka mulikal qura, hakan nan ubangijinka baya halakar da mutane ko da wata alƙarya da zalincin da suka aikata ba, alhali suna cikin rafkana, suna cikin gafala, wato wani manzo bai zo musu ba, Allah bare azabtar da su ba. Kamar yadda ya faɗa a can, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, wato Allah sai da ya aiko manzo kuma sai ya tabbata ya isar da saƙon, kuma mutane sun bi ko ba su bi ba, su zo ranar kiyama kuma a kafa musu hujja, kowa a bashi littafinsa ya duba abin da ya aikata. Allah baya zaluntan kowa, inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Yace sai Allah ya ce wa ahluha ghafilun, ma abotanta sun kasance suna cikin gafala. Yace wa likullin darajatun mimma amilu, ga kowanne a cikinsu akwai matsayarsa, akwai darajansa da abin da ya aikata. Wanda sun aikata aiki nagari, su ma akwai darajarsu a wurin Ubangiji ta aljanna. Ba nan an ce darajatun, ya kamata waɗanda sun yi ai laifi za a ce musu darakatun ne, amma taglibal ghalib ne, wato al-ahsan tahsin al-ahsan al-fawq al-ahsan fawqa al-hasan, misal, wato girmama abun alkhairi akan, me za a ce ne ma da Hausa din ne, wato ɗaukaka abun alkhairi, Yawwa, ɗaukaka abun alkhairi a cikin ɗaukaka abun alkhairi akan abun sharri. Shi yasa wali kullin darajatun mimma amilu, wato wali kullin minhum allazina ahsanu darajatun wallazina asa'u darakatun. Haka Ubangiji yake nufi, wato kowanne a cikinsu, da wanda sun bi hanya da wanda ba su bi hanya ba, ba su bi hanya daidai madaidaiciya ba, ya ce kowanne da akwai matsayinsa kan abin da ya aikata. In ka aikata alkhairi, za ka tarar da alkhairi, in ka aikata sharri kuma za ka sami alkawarin nan da Ubangiji ya yi da za ka tarar da shi, za ka same shi. Kullin darajatun mimma amilu. Aha, wa ma rabbuk
بغافل عما يعملون.
Haƙiƙa Ubangijinka ba marafkani ba ne daga abin da suke aikatawa ba, ba mai rafkana ba ne, wato ba mai mantuwa ba. Allah baya mantuwa, komi yana nan a rubuce. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah bare manta ba. Kada ka ɗauka in ka zalunci wani ka manta, to za ka tashi ranar kiyama ka tarar da shi da farko shine abin da za a tarar da shi. Wanda ka manta da shi za a baka shi kafin abin da baka manta ba ma. Na'am.
وربك الغني ذو الرحمة.
Na'am.
إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء.
Na'am.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Kuma Ubangijinka mawadaci ne, wadatacce ne. Ubangijinka ma ya sha, sa'an nan kuma ya maye gurbinku, kuma ko ya musanya wasu da abdam wanda ba ku ba, ya dawo da su duniya ɗin nan. Kama an sha'akum min jurriyati qaumin akharin, kaman yadda ya fare ku ko ya kage ku daga halittan wasu mutane daban. Mu da muke zaune a nan gabaki ɗaya, ai wasu daban ne, kakanninmu su ne, ko ba haka ba? To wannan amma wa'annan suna nan, wa'annan su mutu, wa'annan su tafi ba. A nan Allah yana gaya musu Allah mawadatacce ne kuma mai yawan falala ne. Idan ya so, gabaki ɗaya wanda kuke doron duniyan nan zai tafiyar da ku gabaki ɗaya, ya kasance babu kowa a duniya. Yadda ya halicci ubanku Adam ya kawo su, zai halicci wasu daban kuma ya dawo da su a nan duniya, kuma su kasance masu bautawa Allah ne, kuma ba za su saba mishi ba. Amma ya bari, bare yi wannan ba. Kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin. Amma ku sani fa, innama tu'aduna la'at. Bai yi haka ba ya bar ku, kada ku ɗauka an manta. Haƙiƙa alƙawarin da Allah ya yi muku yana nan tahe, zai zo. Yadda ake faɗa, ko ba juma ko ba daɗe, alƙawarin da Allah ya yi zai zo, ko ba daɗe ko ba juma, ko da yaushe alƙawarin zai zo. Tun mutum ya mutu zai fara ganin alƙawarin Ubangiji da ya faɗa ɗin nan zai zo. Inna ma tu'aduna la'at wa ma antum bi mu'jizin. Hakan nan kuma ku bara ku gagari Ubangiji ba. Na'am, ba wanda zai gagari Ubangiji. Alƙawarin zai zo kuma baka isa ka gagari shi ba. Akwai misali a mutum a duniya, ka san mutum yana da raunin tunani da fahimta, yana ganin yadda yake da mutane, zai ce ma ai an yi maka kuma ba yadda za ka yi, ko ba haka ba? Ko kuma wani zaka ce mishi, Allah idan ka yi muni abu kaza zaka gani, kuma zai yi maka din. In ka je zaka yi kuma sai ka ji tsoro, ka ga wannan din ya fi ka jiki, ya fi ka wannan, ba za ka iya kai ba. Amma ko kaɗan Ubangiji ya fi wannan. Alkawarin da ya yi zai zo, kuma babu wani daga halittansa wanda zai gagare shi. Duk abin da ya alkawari da kanshi, in ba dai da rahamansa ba, zai aiwatar. In azaba ne azaba, in rahama ne rahama. Allah ya sanya mu a cikin wanda rahaman Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne za ta ɗauke su. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.